Shine ya da al'ada duk lokacin da za a yi wani biki ko wani suna ko ɗaurin aure ko wani mitin, sai ce aka makalla a karanta mana alƙur'ani. Sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin, sai ci gaba. An gane? In an gama sai a ce to alhamdulillah an fara da alƙur'ani, wajen zan mu sanya albarka a cikin sa. Wannan kai ka fi san ka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam sa ga bitin loye, amma an taba karata alƙur'ani kafin a fara. An gane? Da haka ba daidai ba ne, wannan bida'a ne, ba shi da asali. An gane? Ya kasance duk munasaba sai a ce a buɗe da alƙur'ani, malam buɗe mana da alƙur'ani. Wanda ƙarshe yanzu har DJ ma yana buɗe da ƙur'ani ko? A ce bismillah sai fara. Amma an gama kuma zai ce alhamdulillah, Bismillahir rahmanir rahim, muna gayyata amarya da iyayenta, sai ci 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 sai a fara. Kaga wala da akwai redi ba ga Allah subhanahu wataala. Mala ya ce fa inna hada, domin yin hakan tabbas ya ce la na'lamu waridan an salaf salih, ba mu sani ya ba mu san inda ya tabbata daga magabata na ƙwarai ba.